Komai ya yi farko to zai yi ƙarshe. Ga dukkanin alamu jarumi Adam Zango ya miƙa wuya ga hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Kusan mafi yawan al'umma sun san satuka sakatsin da yake tsakanin masana'antar fina-finan Hausa ta jihar Kano da kuma jarumi Adam Zango. A baya-bayan nan ma an hana jarumi Adam Zango zuwa kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ci alwashi a wannan lokaci da zarar jarumi Adam Zango ya shigo cikin jihar Kano domin kallon wannan fim, to hakika sai hukumar ta damƙe shi. To ga dukkanin alamu dai wannan turka-turka da take tsakani ta ƙare, domin kuwa a jiya ne jarumi Adam Zango ya wallafa wata takarda a shafinsa na sadarwa wato na Instagram. Takardar wadda take ɗauke da sunan jarumi Adamu Abdullahi Zango a matsayin wanda ya yi rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ita dai wannan takarda tana ɗauke da kwanan watan 17 ga watan March na 2020. Jarumi Adam Zango ya wallafa wannan takarda ne a shafinsa na Instagram, sannan kuma a ƙarƙashin takardar ya rubutu kamar haka, inda ya rubuta an wuce gurin. Wannan alamu ne ke nuna cewa jarumi Adam Zango ya yi mubaya'a ga hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Jarumin bai bayyana wani dalili da ya sa shi yin mubaya'a ba, kuma kawo yanzu dai jarumin bai yi wani ƙarin bayani ba game da wannan mubaya'a tasa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.